Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Yanzu akwai wasu nasosin da mun san su sosai. Roma Sura 8 aya 31 ce, idan Allah na tare da mu, wa zai gaba da mu? Idan Allah na a gefe na, wa zan ji tsoronsa? Kai, sa'an da ka furta wannan nasi, kowa zai yi tafi ƙwarai. Muna ƙaunar rera wakoki a kan shi, amma za mu iya tunani a kan shi na minti ɗaya? Idan Allah na tare da ni, ba a kan wani mutum kawai muke magana a kai ba. Idan Allah na tare da ni, menene zai yi gaba da ni da har zai sa da wani bambanci ko kaɗan? Ka san babu dalilai da yawa da Allah ya bayar a Littafi Mai Tsarki na me yasa ba za mu yi rayuwa cikin tsoro ba. Ka san da wannan? Ba za ka je ka samu dalilai 20 da ya sa bai kamata kar mu ji tsoro ba, guda ɗaya ne kawai. Kada ka ji tsoro, gama ina tare da kai. Wannan shi ne. Kada ka ji tsoro, gama ina tare da kai, ina nan da kai, ina ƙaunanka. Ɗan kaɗan ne kawai. Bayan da zan yi wannan ina jin tsoro, to gani wannan ne abun da ya kamata ka gane, za ka iya jin tsoro kuma har yanzu baka tsorata ba. Ka fahimci wannan? Idan za ka fahimci wannan, zai canza rayuwanka. Za ka iya jin tsoro kuma har yanzu baka tsorata ba, saboda abin da muke ji yana cikin jikinmu ne, asalinmu kuwa yana fitowa ne daga ruhunmu na sakewan haifuwa. Kuma Allah ya ce, ban ba ku ruhu na tsoro ba, amma na iko da ƙauna da tsabtaccen zuciya. Ba zan ji tsoro ba. Kuma waɗansunku mai yiwuwa, ka bar tsoro ya mallaki dukan rayuwarka kuma ka kafa wasu hujjoji a kai, to ni dai ina kunya ne, haka halina yake dai. Babu, shaiɗan ne. Kuma yana ƙoƙarin ɓata maka shirin da Allah ya yi domin rayuwanka. Kuma idan Allah ya ce kada ka ji tsoro, to za ka iya yin rayuwanka ba tare da tsoro ya mallake ka ba. Ban damu da koyaya halinka yake ba, koyaya kake kunya ba, bai kamata kana rayuwa cikin tsoro ba. Amin. Bai kamata ka ji tsoron komai ko kowa ba. Zabura Sura 118. Ubangiji yana wajena, ba zan ji tsoro ba. Idan Allah na tare da ni, wa zai gaba da ni? Sanin cewa Allah na tare da kai yana da nasaba da yin rayuwa cikin rashin tsoro sosai. A ƙashin gaskiya zan iya cewa ba sai kana da ilimin kai kaɗai game da ƙaunar Allah ba, amma wahayi na gaskiya cewa Allah na ƙaunanka. Ba za ka iya jurewa tsoron da zai zo maka cikin rayuwa ba. Lallai wannan ne abin da ya faru da ni. Abin mamaki ne yadda muke wawwatsa kalmar nan ƙauna a cikin jami'a kuma. Abin tausayi ne yadda muke ta magana a kan ƙauna. Alhali kuwa abu kaɗan kawai muka sani a kai. A gaskiya kalmar nan Kiristanci da ƙauna, idan ka duba, ka bincika shi a cikin kamus na Girkanci, wannan ne abin da Kiristoci ya kamata suna yi. Shi ne kawai, kana ƙauna. Kana ƙauna Allah saboda ya kaunace ka da farko, ka samu kaunansa. Kana kaunan kanka a hanya mai daidaiciya, kana ƙauna wasu mutane. Wannan ne abin da muke yi, muna nuna ƙauna. Wannan shine babban abun yi a rayuwarmu. Samu sai an yi ta yadda muke so da sai na samu duk abin da nake so bai kamata ya zama babban abu a rayuwarmu ba. Kauna ne ya kamata ya zama babban abun yi a rayuwarmu. Yohana ta 1 Sura 4 aya 16. Akwai wasu yanasosi a cikin Littafi Mai Tsarki da zan ce yana da nasaba da canza rayuwa matuka a gare ni, amma akwai yan kaɗan da zan iya zakulo su in faɗa. Wannan ya zama kamar babban abin canji a rayuwana, kuma wannan nasi na ɗaya daga cikinsu.
Mun sani, fahimta, gane kuma muna sane da ta wurin kula da yi kalmomi da yawa, amma ina so ka riƙe su. Mun gaskanta kuma saka bangaskiya a ciki da dogara ga ƙauna wanda Allah yake da ita a wurinmu. Yanzu menene wannan ke faɗi? Yana faɗin domin mu san ƙaunar Allah sosai, muna buƙatar mu ji shi da kanmu. Manzo Bulus ma ya yi magana a kan wannan. A Afisawa Sura 3 ya ce, domin ku san tsawo da zurfi da kuma faɗi da ratan ƙaunar da Allah yake da shi maku, ku kuma ji shi da kanku. Kuma ya ce, muna buƙatar mu lura da shi, ya ce za mu san wannan ƙauna ne ta wurin lura da kuma jin shi. Yanzu, zan so in kalubalance ka da ka ɗauka wani ɗan takarda na rubutu. Littafi mai tsarki lalle ya yi magana a kan wani littafi na tuni da Allah ya ajiye. Kuma ina tsammani mu ma muna da buƙatar mu ajiye ɗaya, inda za mu ɗan rubuta kowane ɗan ƙaramin abu na musamman da Allah ya mana. Saboda duka abin da muke tunani a kai shine abin da Allah bai mana ba. Kuma ina gaya maka babu mutum a wannan ɗakin da Allah baya nunawa a cikin rayuwarsa. Amma duk da haka baka gani yawancinsu saboda baka lura. Ya ce muna buƙatar mu zama a faɗake da sani a kan ƙaunar Allah. Alal misali, wannan safe na koyi yadda zan yi wannan na shekaru da yawa kuma abu mai kyau ne. Abin ya taimake ni fiye da yadda zan faɗa. Mijina ya zo wurina da safen nan, kuma Dave mutum ne mai kirki sosai kuma yana yaba mani sosai a yawancin lokaci, amma wannan safen ya zo wurina ya ware hannayensa ya rungume ni ya ce an nuna shaidar godiyanki a talabijin da safen nan. Sai ya ce ina so in gaya maki yadda nake alfahari da ke, yadda yake abin ɗaukaka a gare ni da na aure ki, da kuma yadda nake kaunanki. Ya ware hannayensa ya rungume ni ya ce ina tsammani kina da muhimmanci yanzu. Gani, wannan babban abu ne da Allah ya yi, da Dave ya yi, wannan kuma lallai na gode wa Dave da ya yi, amma kuma na san cewa ya wuce Dave. Na sani cewa Allah yana ƙaunata ta wurin Dave. Na sani cewa hakan ɓangare ne da Allah yake shirya ni in zo in yi maka wa'azi, saboda jiya ya kasance mani rana mai wahala. Ina yin wasu abubuwa wanda ba sai na faɗa ba, amma wannan na da wahala ƙwarai. Allah yana son ka fara lura da yadda yake kaunanka, da kuma don kowane ɗan ƙaramin ƙanƙanin mitsilan abu ko da wani abun da ba shi da amfani sosai da ya yi domin ka. Idan Allah ya tanada mani wurin fakin mota, na gode masa. Wannan ne yadda za ka koyi samun dangantaka na kud da kud da Allah, ka lura da abin da Allah yake yi a rayuwanka. Idan ka tafi kanti kuma baka san ma suna da katin yin ragin kuɗi ba, sai kana ƙoƙarin sayan wani abu sai akawun ya ce, kana da katin samun rage kuɗin kayayyaki a cikin fefa? Sai ka ce a'a, ban ma san akwai katin samun ragi ba. Sai ta ciro ɗaya daga cikin ƙarƙashin tebur ta baka kati na samun ragin kashi 20. Wannan Allah ne yake kaunanka. Yanzu na san duniya za su ce to wannan sa'a ne, amma ban yarda da haka ba, na yarda Allah ne ke kaunanka. Ku nawa ne a cikin ku ke tunanin mun fi lura da abin da Allah baya yi fiye da abin da Allah ke yi? Amin. Mutane suna so su san Allah na kaunansu. Aya 18 ya ce cikakkiyar ƙauna yana kawas da tsoro, saboda tsoro na da tsanani. Amma idan ka san wanda yake cikakken nan yana ƙaunanka cikakke duka gaba ɗaya kuma mara sharaɗi. I, na ce cikakke duka gaba ɗaya kuma mara sharaɗi, kuma i, ina magana da kai. Kuma ina magana da kowannenku da ke kallo a talabijin.
Allah na kaunan kowa, amma yana kaunanka kuma kana buƙatar ka ɗauke shi da mahimmanci. Kuma me wannan yake nufi? Wannan yana nufin cewa Allah na tare da kai kuma yana nan domin ka kuma yana da kyakkyawan shiri ga rayuwanka kuma ba sai ka yi rayuwa cikin tsoro ba. Kada ka ji tsoron abin da ya faru a baya ko na gaba ko tsoron kadaici ko tsoron rashi. Saboda tsoro na da tsanani. Kuma Allah bai kira mu domin ya tsananta mu ba. Yanzu za mu kara karanta aya 16 saboda ina tunani yanzu za ku ɗan fi fahimta sosai. Mun sani, fahimta, gane kuma muna sane da ka gani kada ka kasance da rashin lura da ƙauna Allah. Kasance da lura da shi. Dukan tsawon rana, Allah na gode maka da ƙaunata cikin wancan al'amarin. Na gode Allah saboda wancan alfarman. Na gode kowane yabo ka samu kana buƙatar ka gode ma Allah domin shi. A kowane lokaci da wani ya yabe ka, kowane yabo ka samu ka gode ma Allah. Ka gode ma Allah domin kowane ƙaramin abin da ya yi za ka kuma ƙaru sosai. Idan kuma ka riga kana gunaguni akan abin da kake da shi, me yasa Allah zai baka wani? Na yi tunani zan jefa wani a can kawai. Ina gaya maka lallai ina ƙaunar magana yadda yake yantar da mutane. Ka san akwai mutane da jin Allah na ƙaunansu kawai a daren nan zai canza rayuwansu. Ko bayan haka ba shi ne abin da kowa yake so ba, ƙauna da karbuwa? Muna so a karɓe mu yadda muke a kuma ƙaunace mu a inda muke. Muna son wani wanda zai manne da mu, ya taimake mu cikin tafiya har mu kai ga ƙarshe. To ka gaskanta. Mun sani, fahimta, gane kuma muna sane ta wurin kula da koyi. Mun gaskanta kuma mannewa saka bangaskiya a ciki da dogara ga ƙauna wanda Allah yake da ita a wurinmu. Allah ƙauna ne, ba wani abun da yake yi ba ne ya kunna ya kashe. Kuma wanda yake zaune a cikin ƙauna yana zaune cikin Allah, Allah kuma yana zaune cikin shi. Yanzu bari mu koma baya ga aya 12. Wannan wani nasi ne wanda ya kasance abin canjin rayuwa a gare ni. Ka san dukkanmu muna ƙaunar kasancewa a gaban Allah. Muna ƙaunar wancan fahimtan, wancan jin kasancewa a gaban Allah. Ina karanta takardu da yawa akan kasancewar Allah da kasancewa tare da Allah da zama tare da Allah. Amma wani lokaci mukan yi kusan zarcewa kaɗan a cikin ruhu. Sai mu tarar da wannan, kana jin shi yana nan kuwa? Sai na tarar da wannan wani safe kuma ya ganar da ni. Babu mutum a wani lokaci ko sau ɗaya wanda ya taɓa ganin Allah. Amma idan muna ƙaunan juna, Allah yana bayyana. To ina Allah yake? Allah yana cikin ƙauna, domin shi ƙauna ne. Kuma dukan ƙauna yana somawa ne da Allah. Babu ƙauna, babu ƙauna na asali ba tare da Allah ba. Akwai dai jin shauƙi da jin sha'awa, amma ba ƙauna na asali ba. Allah ƙauna ne, kuma Allah na ƙaunar mu, kuma yana so mu ƙaunace kanmu, kuma yana so mu ƙaunace shi, yana kuma so mu ƙaunace wasu mutane. Kuma littafi mai tsarki ya ce mu koyi yadda za mu rayu da zama da kasancewa cikin wannan ƙaunan. Na san wannan ba wani abu ba ne da mun shahara a ciki, don haka muna ji kamar zai zama abun ban sha'awa abun da zai faru idan ka fara tashiwa kowane safe. Kana cewa na gode Allah domin ƙaunata, ina ƙaunanka, ina ƙaunan kaina. Ba fa ina magana akan ƙauna na son kai ba, ina magana ne akan ƙaunan kai ɗin nan da kake wanda Allah ya halicce ka ka zama. Idan da mun sani cewa Allah ya ƙaunace mu ba tare da wani sharaɗi ba, ayya, wayyo ni, abubuwa za su canzu da bambanci, damuwa zai kauce, fargaba zai kauce, gajiya zai tafi, tsoro zai tafi, rashin tsaro zai tafi.
Abubuwa da yawa an shawo kansu ta wurin sanin Allah. Yanzu bari mu duba almajirin na Yohana na ɗan minti guda. Wannan mutumin yana da hali mai ban sha'awa ƙwarai. Yohana a gaskiya shi ya rubuta littafin Yohana. Kuma a cikin littafin Yohana akwai lokuta har biyar da Yohana ya ambaci kansa da wannan almajirin da Yesu ya fi ƙauna. Yanzu na fahimci cewa wannan ya ɓata wa sauran almajiran rai, saboda har ma su ma ya faɗa, "Ni ne almajiran da Yesu ke ƙauna." Za mu duba waɗannan misalai, bari mu fara a cikin Yohana Sura 13 aya 22. Saboda na gaya maku akwai sako a ciki. Ka je ka kalli kanka a madubi gobe sai ka ce, "Allah na ƙaunata." Ka ga me zai yi wa rayuwanka. Maimakon ka farka kana tunani akan maimaita wa Shaiɗan komai da baka yi daidai ba a dukan rayuwanka da kuma yadda ka ɓaci ka ruɓe baka da amfani. Haba mana. Ka ce Allah na ƙaunata kuma ni ne adalcin Allah cikin Kristi. Allah na da kyakkyawan shiri ga rayuwana kuma ina tsammanin wani abu mai kyau zai faru da ni yau. Woo! Kuma ba sau ɗaya kawai za ka yi ba, ka ci gaba, ka ci gaba, ka ci gaba, ka kuma ci gaba sai ka karya gwiwan Shaiɗan. Kana buƙatar ka zama kamar Krista sa'an da ka taka kafanka akan fulo da safe, ko na Iblis daga jahannama suna koma ramukansu suna ihu sun farka kuma. Yohana Sura 12 aya 23. Ina nufi na gaskanta lallai akwai babban, babban darasi a ciki. Wani daga cikin almajiransa wanda Yesu yana ƙauna, wanda yake darajawa da farin ciki da shi. Kuma Yohana ne ke rubuta littafin, kuma yana magana a kansa, yana jinginewa kusa da shi a ƙirjin Yesu. Ka san Yohana ya sake kawai. Yesu yana ƙaunana, wannan na sani. Yanzu Bitrus a wani gefe kullum yana magana akan yadda yake ƙauna Allah. Haba mana. Oh, i Ubangiji, ka san ina ƙaunanka. Bitrus, kana ƙaunata? I, ya Ubangiji, ka san ina ƙaunanka. Har sau uku Ubangiji ya ce, "Bitrus, kana ƙaunata?" Iya Ubangiji, ya ce yana damunsa da Yesu ke tambayansa abu ɗaya har sau uku. I Ubangiji, ka san ina ƙaunanka. Sai dai in ba Bitrus ne ya yi musun saninsa ba. Ba sau ɗaya ba, sau uku. Abin da Yohana ya yi duka shine magana kan yadda Yesu yana ƙaunar shi kuma sun kasa kashe shi, ya rayu fiye da duka sauran almajiran. An gaya mani cewa an yi ƙoƙarin tafasa shi a cikin mai amma sun kasa kashe shi. Bari in gaya maku wani abu, ya yi kyau da kake ƙauna Allah, amma idan ba ka da wahayi akan yadda Allah ke ƙaunanka ba, to ba ka da iko. Kada ka bar wani abu ya raba ka da ƙauna Allah da ke samuwa cikin Kristi. Babu abu mai razanarwa, babu abu mai tsoratarwa, babu zunubi da ka yi a rayuwanka, kada komai ya raba ka da ƙauna Allah. Ko rai ko mutuwa ko abubuwa masu tsoratarwa ko razanarwa, babu komai a dukan duniyan nan da zai raba ni da ƙauna Allah da ke samuwa cikin Kristi. Kada komai ya raba ka da shi. Ka ji abin da na ce, kada ka bar zunubanka su raba ka da ƙauna Allah. Sai ta gudu ta samu Siman Bitrus da wani almajirin wanda Yesu ke ƙauna da kulawa. Sai ta ce, "An ɗauki jikin Ubangiji daga kabarin kuma ba mu san inda aka ajiye shi ba." Yohana Sura 21 aya 7. Wannan almajiri fa wanda Yesu yana ƙaunan tasa.
Za ka iya tunanin rubuta littafi? Ina nufi, me kake tunani zai faru idan na rubuta littafi kuma har sau 5 a littafin ina ambata sunana a kan Joyce, almajiran nan da Yesu ke kaunarta? Ina nufin za a rubuta ni a kowane mujallar Krista da za a iya rubuta a ciki cewa ni wata irin mahaukaciyar tsigerarriyar mace mai sabo da ɗagun kai ne. Kuma Yohana yana ta yi a kai, a kai, a kai. Yohana kuma shine almajirin da aka sa shi ya kula da uwar Yesu. Akwai wani abu mai muhimmanci a cikin wannan ma. Ya san domin dangantaka ta ƙauna da yake da shi cewa Yohana zai yi kirki ga uwar tasa. Almajirin da Yesu ke kaunan tasa. Sai wannan almajirin fa wanda Yesu yana ƙaunan tasa ya ce wa Bitrus, Ubangiji ne. Abin sha'awa, baka tunanin haka? Kowa ya ce Allah na ƙaunana. Yanzu ina so ku faɗe shi da ɗan bambanci, ku ce Allah na ƙaunata. Cikakkiyar ƙauna yana kawar da tsoro. Allah ƙauna ne, yana da kyakkyawar shiri ga rayuwarka, kada ka yi rayuwa cikin tsoro. Idan Allah na tare da ni, wa zai gaba da ni? Idan Ubangiji yana gefe na, wa zan ji tsoronsa? Kada ka ji tsoro, gama ina tare da kai, ba zan taɓa barka ba kuma ba zan yashe ka ba. Zan kasance tare da kai kullum har ma zuwa ƙarshen duniya. Dukan abubuwa na aiki tare don yin kyau ga waɗanda suke ƙauna Allah, kuma an kira su bisa ga nufinsa. Abu mai kyau, mai kyau, mai kyau. Uba, ina addu'a ma kowane mutum da yake nan a daren nan, wanda bai sami ko fahimci ko san da kaunanka ba. Ba na son wannan ya zama saƙo kawai. Ina tambayanka da Ruhunka mai tsarki ka ɗauki wannan ka zama da shi wahayi a rayuwar mutane. Wahayi na ƙwarai da har zai kori tsoro daga cikin rayuwarsu. Bari wannan ya zama mafari ginshiki domin mutane. Kada su kasance suna zama cikin tsoro. Ina addu'a cewa wannan zai zama sabon rana, rana na rashin tsoro, rana na ƙarfin hali, rana na sabon mafari, rana na barin abin da ya wuce a baya a fuskanci abin da ke gaba da ƙarfin hali. Mun gode maka Allah domin kaunanka cikin sunan Yesu. Amin, amin. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.